وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 27 ga watan ɗai shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 14 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al a wannan masauki namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, kuma Allah ka sa ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Satin da ya gabata muna cikin babin babu abniyatil fi'il mujarrad wa tasarifi. An yi bayanin fi'ilin wato da bisa ga awon fa'alala, wanda yake da shi ya fara, ya ce bi fa'alala al-fi'lu dhu tajridi aw fa'ala ya'ti wa maksura aynin aw ala fa'ula fa dhamma min fa'ula lazam. An yi bayanin cewa ga wato kashe-kashen shi fa'alala din, ana cago shi daga suna, ana iya samun shi fa'alala din an cago shi daga jumla, wa haka za da sauran bayanukan da aka yi. Sannan bayan mun kammala shi, sai dai ba a yi bayanin mudari'i ne ba. Aka ce bayan wannan awo akwai sulasi, wanda yake yana tuwa bisa ga awon fa'ala ko fa'ila ko fa'ula. Waɗannan ma'aunai guda huɗu su ne aga al-mujarrad cikin fi'ilai. Har muka yi bayanin cewa duk fi'ilin da ka samu cikin Larabci ko ba bisa ga waɗannan aune-aune ba, to lalle dole na asuli ne daga cikin su yake. In ma ya zan asuli ne fa'ila aka wa ƙari, ko fa'ala ko fa'ula ko kuma fa'alala. To bayan wannan sai muka yi bayanin mudari'in fa'ula. Fadamma min fa'ula lazam fil mudari'i. Fadamma min fa'ula lazam fil mudari'i waf تح موضع الكسر في المبني من فعلا وجهان فيه من احسب ما وغيرت وهر تنعم باستولهي بسوهلا وأفرد الكسر فيما من ورث وولي ورم ورعت ومكت مع وفقته لا واستقت مع ولي المخحوها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعلا ذا الواو فاء أولياء عين نوكأتا كذا المضاعف لازما كحن طلا وضم عين مؤداه. Yace fadamma min fa'ula lazam fil mudari'i falzami dhamma. Idan ka samu fi'ili bisa ga awun fa'ula, to wannan sai ka diba ina yake da dhamma, ga ainul kalimati. To falzam, ka lizimta ad-dhamma, dhamma gare shi. Shine idan aka baka sharufa, sai ka diba ra'un adda dhamma, sai ka ce yashrufu. Wannan fa'ul kalimati tana da wujubul iskan, za a daure ta yash. Shi ko da ya koma fi'ilun mudari'un, harkan masu nahauta, daga ce yashrufa, daga ce yashruf, daga ce yashrufi, gidan tasrifi duk ɗaya gare su, kawa ra'un ɗin nan dhamma ita suka buƙata. Amma can mallaman nahawu sai su ce ma mudari'un na marfu'un li tajarrudihi anin nasib wal jazim, dole na kai mai rafa, wannan hakkin suna. Don hakan ga sai muka yi bayanin cewa akwai fa ka'idar da aka baka, ita za ka yi aiki, ita ce formula. Abinda ya race ya race, masmu'i na ba za a kula da shi ba, wannan za ka babbi. To abinda za ka lura, muka ce akwai mudha'afi nashi, mun yi bayani ne yadda yake kaga sharufa. To akwai wanda mudha'afi na ba za ka gane shi haka fa'ula ga hili ba. An muka misali da sufakka, asluhu fakuka. Muka yi misali akwai mu'tallul aini nashi, kamar irin tsala da irin suha'a, hayu'a, waɗannan don haka duk ya fa'ulu dai za ka yi mai. To wannan karatu da za mu yi yau, waftaha mawdi al-kasri fil mabni min fa'ila, sai ya koma dawowa gidan fa'ila, ya ƙare ma mudari'in fa'ula. Shi fa'ila ya ce waftah, ka yi wasali sama ga mawdi al-kasri, inda aka wa kasara. Ina aka wa kasara? Ainul kalimati. To ina za ka yi mai fataha? Fil mudari'i. Waftah mawdi al-kasri fil mabni, ga abin da aka gino min fa'ila, daga fa'ila. To wani wuri na fil mudari'i. Cikin wannan shekara akwai abin da malaman balaga ke ce ma al-ihtibak. Lokacin da ya ce fadamma min fa'ula lazam fil mudari'i, kaga jumla ɗaya. Sai ce waftaha mawdi al-kasri fil mabni min fa'ila, wata jumla ta daban. To lokacin da ya ce fadamma min fa'ula lazam fil mudari'i, sai ya shahi fil mabni. Falzam, kalizim ta abdamma damma fil mudari'i, ga mudari'i, fil mabni, ga abin da an ka gino min fa'ula, daga fa'ula, sai ya wadatu da shi. Da ya koma can waftaha mawdi al-kasri, sai ce fil mabni, Shi ko bai ce fil mudari'i ba. Wancan fil mudari'i na cikin jumlar farko sai ka ɗauko shi ka sa nan. Waftaha mawdi al kasri fil mabniyi min fa'ila, ina za ka yi fataha? Fil mudari'i. Shi ko can da ya ce fil mabniyi falzami dhamma, ina za ka lizimta dhamma? Fil mabniyi, wanda aka gino. To ina za ka lizimta dhamma? Fil mudari'i ya faɗe shi, sai ka kaddarta mai fil mabni. Wannan shi ko sai ka kaddarta mai fil mudari'i. Shi yake ce mai ihtibaki. Mun yi ta misali ne irin su la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ash-shamsu yana dalala zuwa ga alqamar, shi kuma az-zamharir yana dalala zuwa ga alharu, zafi. La yarawna, ba su ganin shamsan, rana cikin aljanna, wala zamhariran, ba su jin sanyi cikin aljanna. To zamhariran, to ana jin zafi aljanna? To an wadatu daga kawo shi saboda an haɗi didduhu. Shi ko ana ganin wata cikin aljanna? Sun ƙare aikin su, kullum fi falakin yasbahun, sun ƙare aikin su. Don hakan ga sai an ka kawo shamsu. Don hakan ga la yarawna fiha shamsan wala qamaran wala yash'uruna zamhariran wala harran, ba su shu'uri ne. To shine ihtibaki. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn litaqata fi'atun tuqatilu wa ukhra kafiratun. Ka ba a ce tuqatilu fi sabilid daguti ba, amma can tuqatilu fi sabilillah akwai mu'minatun garai? Babu. Nan kafiratun sai fassara ma can. Kaga fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun tuqatilu fi sabilid tagut, shikenan. To shine ihtibak. Qultu wa minhu al-ihtibaku yukhtasar min shiqqay al-jumlati ضد ma dhukir wa huwa latifun raqa lil muqtabisi bayyanahu Ibn Yusuf al-Andalusi. To shine ihtibak. Don hakan ga sai mu kuma makaratu. Waftaha mawdi al-kasri fil mabni min fa'ila. Idan aka cago kalma daga fa'ila yaf'alu, za a yi mai, shine mudari'i ne. Don haka idan aka baka alima, meye mudari'i ne kenan? Salima, amina, rakiba, shine ka'idarka. Kuma haka take tafiya. Idan baka yi haka ba ka yi kure. To don shi masu cewa sakkin, in wance taslim ka mudari'in mina salima, naka sakkin taslam dai kai sukuni ko ka kame kai waƙa ben kai sukunin ƙarshen kalma haka faɗi taslam sai ka aminta ko. Kaga mudari'in mina salima, ashe sakkin taslim kurina sakkin taslam, don taslam jawabul amri na kawai, don shi an kai mai sukuni. Amma dai taslam wannan fataha ga lamul kalima, ga ainul kalima, tunda mudari'in fa'ila na. To shine fa'ila yaf'alu akai mai wajhani, shine ya ce shi ma hawa kada ka ta neman ta'adiya ko lizimci. Da kaga fa'ila, ka'idar gade faɗa mata game yaf'alu za ka yi mai. Ana cewa khabba yayi yaudara, asluhu khabiba, khabiba. Kaga fa'ila na. Don haka mi an mudari'i ne kenan? Ya khababu za su yi mai ko? Amma tunda khabiba ba khabiba aka faɗi ne ba, khabba za a cewa. To sai ka ɗauki wasalin ga na ba'un sai ka azama kha'un, ta koma sakina ya khabbu, sai ka yi digamin ka. Kaga ya khabbu, kakka dibi su ya ƙillu, ka saba da ya ƙillu, ko kaga ya dummu ko ya ruddu, ka ce dole kai mai ya khubbu ko ya khibbu. A'a, ya khabbu za ka yi mai yaf'alu. Idan ka ce ya khabbu, ka tabbatar da kenan yaf'alu na kai mai, haka za ka yi mai. To sai a lura da wannan, yana da mudha'afi. Abin da aka yi misali ne, zaka iya ƙara lamiyatul af'al, sai ka kai ga alhisnu rasinu, sai kaga an kuma ma babukan su, sai ka aza wani karatu na daban, kuma alhali ka yi shi cikin lamiya. Don ka'ida gada ya baka da kaga fa'ila waftah mawdi al-kasri fil mabni min fa'ila, ba a toge ko guda ba. To don haka ga a kula da wannan, yaji mudha'afan ka khabba ay khatar, sabba wa babba. Sabba yayi ƙauna na bege, sabiba na ya sabbu gare shi ma. Haka nan za a yi, a kula da wannan. Sai mun goge shi. Harra abdun, bawa ya zama ɗa, ya harru, ya harru gare harirana, abinci ya yi ɗaci. Marra ɗa'amun ya marru, mai can ga dali ya ce wa ya marru fi fihi ta'amu wa qarqadi. Kaga wa ya marru, bai ce wa ya marru ba. In ka ce marra ya shuɗe na ya marru, amma marira shi an ɗacin abinci, marira ta'amu ya marru. Sannan yana da mu'tallul ayn, yana da illa tsakiya, ana samu yanzu irin khafa da shi da ba'a da ƙama misali, duk wajen haɗi iri guda na ai. Amma ba'a ɗin nan baya'ana, ƙama Qawama na. Ta duk gidan fa'ala suke. Amma shi wannan khafa khawifa na. Sha'a. Shay'a. Shay'a na. Shay'a. Don haka wannan in ka diba tun da fa'ala na hukunci ne daban. Wannan qawama fa'ala na hukunci ne daban. Amma idan aka ce can mun toge wani da mun ka ce fa'ila yaf'alu, ba a toge ko guda ba. Don haka khawifa ɗin ga sai ka ce mai mi? Yakhwafu ko? Yakhwafu ba shi mudari ne ba? Sai ka ɗauki wasalin ga na wawu ka ba mi? Kha'un. Mi ka munasaba da fataha? Sai ka ce mi? Yakhafu. Ba a ce yakhifu ba kamar yabi'u. Ba a ce yakhufu ba don yana wawi kamar yaqumu. Saboda gidan mi yake? Gidan fa'ila. Wa qad yaji mu'talla ainin da'a. Raha ma an haba wa hara sha'a. Sasa ta'amu asa khafa khala nama wa qad sharaka nahwa qala. Noga shi ma sai a kula da shi. Don haka dai duk inda kaga fa'ila, hukunci ne yaf'alu. To sai ya ce wajhani fihi min hasib ma'a wagirta wa hirta in ba ista ya istawlihi ya biswahila. Waga ƙa'ida da ya baka sai ya zamanto akwai wasu fi'illai, akwai guda tara, akwai waɗanda guda takwas. Sannan idan muka ce can ga alhisnu rasin za ka samu nan samu ƙare-ƙare. Ya zamanto ga ƙa'idar da aka faɗi irin wannan, sai ya zamanto Larabawa kuma an ji wasu da muka yi mudari'i ne ya hasabu. To sai kuma aka ji Laraba sun yi, to don shi ya ce wajhani fihi, wajhani huska biyu su suka tabbata fihi ga mudari'in fa'ila hala kaunihi min hasiba yahsab. Mudari'in fa'ila shi ake wa huska biyu, amma in ya zamanto mudari'in nan daga hasiba na, hasiba ya hasibu ko ya hasabu, ana karanta min hasib, sai zan mudari'i na yassa cikin baitin nashi, sai ya naqalu harakatil hamzati ila sakin qabla, sai ce min ahasib. To misa ya daure shi lugar Rabi'a ko kuma ijra'ul wasl majra al waqfi, a makaranta nan suna tai wa min ahli alkitabi man in ta'manhu yu'addih ilayka. To ana ijra'ul wasl ba tsaya ba kuma ayi sukuni, ana wannan ko yu'addihi, duk wanda an kai. To wannan cewa min hasib, abin da da yake son ya gwadi mudari'in ahasibu na annan wurin. Idan ka ga dama kuma ka ce min hisib, amri na, hamzatul wasl ta wurin nan ba ta katsaita ba, kana wannan sai ya zamanto amri ya kawo shi ko ai miya amrin in an baka hasiba ya hasabu ko ya hasibu, aka ce kawo mana amri nai, ya hasibu din sai ka ɗebe ka sa lam ko in ka sa lam sai ka ce mi? Lam. Lam ya hasib, sai ka ɗebe lam ɗin ga da yagga. Ha wannan ga sake na ta bata haɗuwa. Sai an aro mi? To sai ka aro ta. In ka aro ta sai ka yi mata mi? Saboda mi? Na uku. Wabda bi hamzil wasli min fi'lin bi dhamm, amma in kana salisu min al fi'li, to dan ba dhamma gare ba. Don haka kenan saura kasara za a yi, sawa'un kanat maftuha aw maksura. To an samu a ce wannan. Kuma in ka karanta shi da fataha ga sinun duk yayi cikin baitin min hisib ko min hisab. Saboda amri ana cago shi na daga mudari'i. To mudari'in kuma yana da yahsibu, yana da yahsabu. Don hakan ga wagira mi a ka'idar da mun ka faɗi kenan mudari'i ne. Yawgaru. Ana haka. Sannan kuma yana da a kusa mai wawu ce, sannan a ɗebe ta don abin. Yanzu an yi mai yaf'ilu daidai. Na an yi mai yaf'alu daidai, yawgaru. To sai a shafe wawu. Saboda haka Laraba ke gudanar da wato fi'ilin da awwawiyul fa'i in ya zamanto cewa bisa ga awon yaf'ilu mudari'i ne yake. Suna khaffafawa, ya hi sauƙin haɗi. Don shi Dan Malik ya ce fa amri naw mudari'in minka wa'ad ihzif wa fi ka'idatin zaka darat. Amma wa'ada yau'idu, amma sai a ce ya'idu. Don haka yagiru ya yi daidai da shi yaugiru, sai a ce yagiru. Amma mu san dai muna gidan fa'ila, ba gidan fa'ala na ba, kada misali da wa'ada ya abin ga tarayyar da sun kai wajen mudari'in su ya zan iri guda. Don haka sai a ce yagiru.
Yaugaru alal qiyas, yagiru ala shuzuz. Haka nan wahirta, wahira. Wahira, tawaqqada ghaizan. Don hakan ga mi an mudari'i ne? Yauharu alal qiyas, ko kuma duk wanda kai yayi. Sai mi? Wahirta na'ima, fi'ilin na'ima. Kaga yan'amu ko kuma yan'imu, duk wanda kai yayi. Laraba sun yi. Ba'isa, shi ma ba'isa, yab'asu ko kuma yab'isu, yana da biyu ɗin nan. Abinda amfanin hardace su da kiyaye su, idan ka samu da kowane irin lugha ka ɗauka kai, in yaf'ilu kai, in yaf'alu, babu kure. Amma wanda ba su ba haka suna ka'idar can da an ka baku ta ilimi. Fi'il ya dubu, sai kai ta aiki da abinka. Kuma in wani ya karanta ba haka nan ba, ga wasu fi'ilai waɗanda ba su cikin waɗannan, to sai ka tambaye shi in ka san mallami na ba, ya san lugha. Don yana yiwa an koma istiqra'i, wa inna dhal ilma bil istiqra'i, sai ya ce ma an jefa cikin an ƙara wasu. Mun ga Shehu Abdullahi ya dan ƙara wasu. To sai mi? Ya isa, ya ɗibi tsammani, ya isa. Misali, kaga ya isa, yayi asu, ko kuma yayi isu. Shi kan ya te sabita ya'in, tabbatan ma ya te akai. Sabita ya'in atiyan, alhali na mudari'i. Haka a tabbata mai ya te yayi asu ko yayi isu. Haka za a yi mai. Ka don shi aka ce afalam yayi asu wala tai asu min rauhillah. Kun karanta la tai asu, la tai isu ko mallam? Ba ku karanta ba. To don me kun ga kin shazi? Dole a samu shawas. Akwai su. Wala tai asu. Don hakan ga wala tai asu alal qiyas. Wala tai isu shazzina. Amma kuma wancan qiyasi shi akai, amma hasiba kan shi kan ya shiga. Shazzun fasihun. Wa shaddu ma anil qiyasi yankubu walau fashasta imaluhu kay hasibu. Shi kan sun yi ta cewa la tahsibanna ko la tahsabanna. Yayi asu ko kuma yayi isu. Tan in ba ista istawli waliha ya dimauce. Yaulahu ko yalihu. Sai mina na. Wahila ko? To ya bisa ya bushe. Ya bisa, ya bisa. Sai mu ce yayi basu ko kuma yayi bisu. Fa'ila yaf'alu ko yaf'ilu, amma ga waɗannan fi'ilan. Wahila anhu, ya mance shi. Wahila. Sai a ce ko kuma yahilu. Waɗannan fi'ilai an ji waɗannan huskoki gare su guda biyu, kuma duk wanda ka yi, ka yi sawaba, saboda masu abu sun faɗa haka, su ko cikin halittar da Allah ya musu suka sami kan suna faɗin abin haka. Yare fitirina, ba ƙirƙira ce ake yi ba. Don hakan ga sawaba ta sun kai. Illa abin da amfanin ƙiyasi, sani nai, duk lokacin da ka samu kalima, ba a ji masu yare yadda sun kai ba, idan za ka yi, za ka ce to ga irin abin da ake wa ‘yan uwanta. Kuma idan ka yi shi ne sawaba, idan baka yi shi ba kuma ka yi kure. Shi ne fa'idar wannan. Wari'a ya sa shi ƙasa, amma nan ga sun ce nan a gidanai, sai mu sa shi wari'a, saboda Sibawaihi nan ya sa shi. Wari'a shi ma sai mu ce ko kuma ce wa wari'a ibnu Malikin qad addahu huna, wa qila al-haqqu fi ma qablahu li'annahu sumi'a fihi al-fathu an Sibawaihi lughatun tasihu. Don hakan ga, amma Shehu Abdullahi can cikin Alhisnu in muka zo ya rarrabe wa wari bi ma'ana taqwa fi hayu ad wajawa gira misla wajil ma aka wa'ad. Don hakan ga wari'a yayi canceni, ya ji tsoron Allah, sai a ce yaura'u ko kuma yari'u. To shine wahila. Waɗannan to wa afridil kasra fi ma min waris wa wali warim wari'ta wa miqta ma wa fiqta hula wa siqta wa ma wariyal mukhu hiha. Yace wa afridil kasra, ka kadaita kasara ita dai ga waɗannan da za a faɗa su kuma. Kai yaf'ilu, shazzan kawai za ka yi, kuma shine daidai. Wa afridil kasra, ka kadaita kasara ita dai, kai yaf'ilu. Amma fi ma min warisa, ga fi'ilin da yake mudari inda aka cago aka yo daga warisa. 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 Mudari'i ne? Inna nahnu narisul arda wa man alaiha Yarisu. Haka za a yi mai. Kada ka ga nurisu ba daga warisa na ba, aurasa na wannan ta'adiya ma aka son yayi can ai. Yurisu ha man yasha'u ko? Kaga yurisu ha maf'uli na farko, man yasha'u maf'uli na biyu. Amma narisul arda maf'uli guda gare. To ko dole idan fi'ili na ta'adiya zuwa ga maf'uli guda, idan ana son ya ta'adiya zuwa ga maf'uli biyu, akwai adawat din da ake amfani da su irin hamza ko tad'ifi. Sai aka ce aurasa, shi ko af'alana. Mudari'i ne shi ko yurisu, wa dammuha min asliha ar-ruba'i mislu yujibu min ajaba da'i. Kaga aurasa yurisu, don haka babu iskali. Haka wannan warisa yarisu. To shi na ya ce wa afridil kasra fi ma min waris wa wali, waliya al'amra, ya jibinci al'amari waliya. Don haka ngami za a ce yali, amma a kula da cewa yauli a asuli, yauliyu. Luga abba ta da akan haka nan. Sai a shahi wawu takhfifan. Shi kuwanci na ai sukuni yali, ba a cewa yaliyu. Warisa yaurisu a asuli yaf'ilu dai yaf'ilu. Abin amfanin mayar da harufan, to za ka gane abin da an kaɗe bai. In an ce auna muna yali yanzu, me aunai? Eh? Yali, auna muna shi. Eh? To, wagga ya ita kuma fa'ul kalmati yanzu daga shigowar ta, ta zan gida. Eh? To za'ida sai ka sa ta za'idata. A'a, ko mai abin ga. Gara ma da tsanka tsaya shi. Don haka miya awo ne? Sai a diba yanzu farko, sai ku dibi yanzu waliya miya awon wa'ila, waliya. To alhamdulillah, in baka dibi jikin abin ba, ba za ka samu sawaba ba. Sai ka diba mi afa'ul kalimati ciki ne, mi a ainul kalimati, mi allamul kalimati. Alhamdulillah, sai ka koma can, sai ka diba ina fa'ul kalimati take, akwai ta? In babu ta kana sata? A'a, ka koma safa. Yanzu yagga mi sunanta? Ya, don za'ida ta bata ciki. To ga ta mun sa. Wagga mi sunanta cikin nan? Tunda lamu ɗin ga mi sunanta nan? Ainu ko? Sai ka sa ta nan. Wani irin wasali gare ta nan ga mudari nan ga. Sai ka yi mi? Wagga ya mi sunanta? To ga ta nan ga. Ya ilu. Ya ilu a sunan abin. Haka yan baka yarisu, mi an ma'auni ne? Aka ce auna shi, ya ilu. Ai an shahi fa'ul kalimati takhfifan. Haka in ka zo wajen auna ba za ka sa ta ba. Asuli ne kan yaf'ilu. Amma an sha'i. Amma yanzu idan aka baka alima, an ga ce ya'lamu, mi aunai? Yaf'alu. Don komi nashi na nan. Babu abin da an ka ɗebe. To don haka idan aka ɗebe, ka ɗebe abin nan. Yanzu aka ce auna mana qum. Eh? Ainun ababu ko? Kafin ita at fa'ul kalimati. Mimun ko ita a ƙarshe ko da lamul kalimata. Don haka ainun ɗin bata nan. Ka qum sai ka ce ful. Yan baka bi sai ka ce fil. Amma an ka bar ta an ka ce bai'un, an bar komi na nan. Fa'alun, qaulun, fa'alun. To sai an kula. Wannan. To shi na ya ce wa afridil kasra fi ma min waris wa wali, warima. Yayi kumburi, warimal jurhu. Warima mudari'i ne yarimu. Kuma shi ɗaya za a yi. Wari'ita, kayi canceni. Wari'a yari'u. Amma kuma mun ji face yana da fuska biyu. Sai wa miƙa ya so abu ko kuma ya zurhi duka. Bai yi kaidi bai yi ihtirazi ba. Don haka wa miƙa ya miƙu, haka nan za a yi mai, babu komi. Sai mi? Ma'a wa fiƙita kayi kyawu hulan ga ƙawa. Wa fiƙita hulan. Shi hula ɗin nan wa fiƙa sai ka ƙare shi. Wa fiƙa. Kana cewa? Ya fiƙu. Shine mudari'i ne. Alaƙi ya sama annasi. Haka za a kama faɗin kuma shine sawaba. In wani yanda bai san amma waɗannan lugogin ba fa, sarfiyun. Idan ya ce ya fiƙu, to bai iya ba. Bai iya ba. Wanda ya matnul bina'i ko wasu littafai na tasrifi waɗanda ba su tara ma luga su gwada masu huskoki. Idan aka ce mai fa'ila ya fa'alu aka yi mai. Aka gane shi ya ɗauki warisa ya ce ya risu, to a mai sai makaranta. Ko da ko ya gane shi cikin Alƙur'ani an ce ya risu, bai gane abin da ake nufi ba. Nan hikaya yayyo, ilimi ne bai yi aiki ba. Saboda abin da ake so ya ce, missa aka ce mai fa'ila ya fa'alu aka yi mai, amma kuma ga ya ga an ce warisa ya risu cikin Qur'ani. Sai a ce jayyid. Tambaya mai kyau. Ce ai yau rasu addini, a ce ko kurin rubutu na an kai an ka ce na risu na rasu na ake rubutu. Sai ce a, sai a ce mai ba kurin rubutu na ba, akwai wasu fi'ilai da Larabawa an ji su yaf'ilu sun kai musu, wannan na cikin su.
Kaga alamun zakira te ta yi aiki. An wa Sa'idu karatun Jarjani ke ganin jiya da aka yi mai huruful jarri, sai an ka toye mai jarabawa, sai Mallam Abubakar ya ɗauko littafi ya ce mai, to ai ga ya kuma ka ce huruful jarri ila jarra ta kai, amma ga an ce ila Ibrahima. Da aka kama Sa'idu, sai Sa'idu ya ce to ina jin hakurin rubutu na wurin ha. Kaga alamun ya gane abin da an kai mai. Ya ce kurin rubutu, awo ga Qur'ani na ga hannu, ya ce kurin rubutu na. An ga ce mai kai akwai layan sarfi ba ajamin sunana wasali saman ga shi an makin ƙasa. To haka ake son ɗalibin ilimi yayi. Ko da ka tsayin ka ce ai ga cikin Qur'ani, sai a ce ai ba jayayya ta ba, ka'ida ta ilimi ka karanto, aiki abba kai da ita ba, waɗanga ga su an keɓance. Don haka akwai sarfiyun, akwai lugawiyun. Wanda as-sarfi ka'ida ake son ita ya sani. Don haka duk abin da ya gani shi faɗe shi kan ka'idar da aka faɗa mai. To lugawi wanda ya san sarfu kuma ya bi mawad na luga, ya tabu ya san su, ya san kowane jefa shi gida ne. To idan aka same shi bai yi haka ba, to shi abin zargi na, saboda ya san waɗannan. To shi na ya ce wa fiqta, shi a ce ko hula. Kalmar ga ta hula suna rubuta ta hula ko hala ko hila, ina luga uku. Idan aka ce hula da hila dukansu jam'u hilyatin na, kai kyawu hulan na ƙawa, jam'u hilyana. Illa da ce an ce hula alal qiyas, hila ala ghairi qiyas. To shi ko hala jumla ta musta'nafa, bayan ya ƙare ya ce wa fiqta, sai ya ce muku halal ilmu, ilmi ya daɗaɗa, tatmimul lil baiti, shine ma'ana halal ilmu, sai a kaddarta mai fa'ili. Ina ji insha Allah nan zamu wasiqa ko yawa wasiqta, ka zan siqa amintacce. Shi ma ni zamu ce mai yasiqu ma'awariyal mukhu, tare da ɓargo ya taru. Kalmar wariya ihtirazan min wariyar zandu, wariya miya aunai fa'ila. Ka'idar da muka faɗa miye ƙiyasi ne yaurayu, amma sai aka ce yana cikin waɗanda suka race ko yana cikin waɗanda suka, sai aka ce a yi maimi yari, a yi mai yari kamar yadda aka wa su yali. To missa ya kawo wariyal muhu, ya kawo kalmar almuhu ya laƙa tare da shi, saboda Laraba suna da zaka iya samun fi'ili haruffa iri guda amma ma'ana ta saba. Sai ka ce ghalla Zaidun almata'a, kuma ka ce ghalla Zaidun fiddari. Ghalla ya shiga cikin gida, ghalla ya yi sata, ghalla na ta'adiya, ghalla guda lazimina. Mun shi aka ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Kaga kalmar harufa iri guda, shadda ya tsananta, kuma kana cewa shaddal mata'a ya daure kaya. Kaga harufa iri guda amma ma'ana ta saba. To wariya din ga harafin ga madda wawun ra'un ya'un, to an samu kuma irin su ga sunan iri guda.
Wanga muku, wanga zandu.
Wanga ko almukhu, wanga azzandu. Wanga in ka ce wariyar zandu akhraja narahu, kasu ya fitar da wuta tai. Kuma kana cewa waraz zandu, kasu ya fitar da wuta tai. Idan muka ce wara fa'ala mun kai, in mun ka ce wariya fa'ila mun kai, ka shi an kai mai nan, amma duk ma'ana tai azzandu. Shi ko na almukhu wariya kawai garai, fa'ila fa'ila kawai an ka jiyo. To ka'ida mudari'in wara fa'ala in mun haka gare shi, fa'ala in ya zanya iyul lami yaf'ilu akai mai, yaf'ilu za a yi mai, ba mu kai gare shi fa'ala. Kamar ata ba ya ati aka ce ba rama yarmi. To shi ma wara sai a ce yauri, sai a ɗebe wurin ta hafifi. Kaga in ka diba azzandu yana da fa'ala. Don haka idan ka yi mai yari, ka yi haka yari, idan har yari ya zan shazzi ga wariya da addade a wa yaurayu da a gidan fa'ila, to ai ba shazzi na ga wara ba. Madi biyu garai, yana da fa'ila, yana da fa'ala. Don haka idan ka ce yari, in wani ya tambaye ka dun mi ka ce yari zandu, kuma wariya kila na ce wariyar zandu yari, na kawo madi na fa'ila, sai ni mudari'i na fa'ala, amma kuma mudari'in ga nashi wanga an ka jiyo yari. To amma tare da zaman yari ɗaya aka jiyo, baka isa ka ce shazina ba ga azzandu. In an ce dummi baka ce shazina gare, sai ka ce saboda yana da wara. Kaga an kawo madi biyu, amma an kawo mudari'i guda an wadatu da shi. To shi ko almukhu mudari'i guda an ka jiyo, sannan madi guda. Shi ko ayi yaf'ilu ga fa'ila shazina. Ka kenan a ce wariyal mukhu yari shazina gare.
Amma a ce wariyar zandu yari shazina gare shi, saboda akwai tadakhulul lughat, yana da wara. To ihtirazan min wariyar zand, don kada ka ɗauki duk inda ka ga yari shazina, yari shazina, amma ga almukhu ba shazina ba ga azzandu, saboda yana da fa'ala. To shike ne yake buƙatar wannan aka don shi na yace ma'awariyal mukhu ihwiha, ka tara suka hardace. Sai mu tashi wa'adim ko ƙasar li'aini mudari'in yali fa'ala. An yi shi ko?
An yi shi. Nan muka tsaya sai tun.
Amma ba kai ga waɗannan kalmata ba ko? To ina jin kila wancan littafi, wancan karatu na ko?
Wancan karatu ba.
Yanzu dai kai ɗan kifan karatu, amma kuma ka kasa.
Ina ganin na'am baba.